Bismillahir Rahmanir Rahim. Rigar Saje, babi na 17. Ranar da ta cika kwana 5 da fara zuwa tana zaune gab da za a sha ruwa. Wata yarinya ce Balarabiya ta zo wajenta ta tsugunna. Miƙa mata wata nannaɗaɗɗiyar leda ta tana mata murmushi. Karɓa Maryam ɗin ta tana maida mata murmushin sannan ta ce, "Na gode, ina mamanki?" Dariya yarinyar ta sa tana mata nuni da bayanta. Juyawa ta yi tana kallon matar. Kyakkyawa sosai kamar ka sace ta ka gudu. Sai wani magidanci daga gefenta amma ya juya baya. Kamo hannunta yarinyar ta yi tana janta. Kamar wadda aka ɗaure wa baki haka ta kasa magana sai binta take. Sai da ta kai ta har wajen iyayen nata sannan cikin muryar yarinta ta ce, "Abi." Ta janyo hannunsa ya juyo gaba ɗaya yana fuskantar su. Gaban Maryam ne wata mahaukaciyar faɗuwa. Cikin rawar murya take nuna su da hannu ta ce, "Kai ne? Yaya Malik, yaushe ka zo? Wannan yarinyar fa taka ce, ina ka same ta? Yaushe kai wani auren har ka ajiye yara haka?" Gaba ɗaya ta gama ruɗewa sosai, hawaye kawai take. Shi kuwa wanda ta kira da Malik shi ma suman zaune ya yi. Yana bin ta da kallo kamar sama ta ji ya ce, "Safiya ce ko 'yarta, kamar ku ta yi yawa. Safiya ce ke ko 'yar uwata da na rasa?" Kai Maryam ta girgiza ta ce, "Ba Safiya ba ce, 'yarta ce dai." Maryam, amma waye kai don Allah? Ka yi matuƙar kama da yayana Malik. Babu abin da ya raba ku sai dai ka fi shi manyanta, don Allah waye kai? Hannunta ya kamo ya ce wa matarsa da ke kallon su baki sake, "Kama ta mu je gida, za mu yi magana a can. Kin ga har an sha ruwa muna tsaye a nan." Kama ta kuwan ta suka nufi gidansu da ke gefen titin bayan Ka'aba. Sai da suka sha ruwa sannan aka nutsu. Kallonta mutumin ya ce, "Zan ba ki amsar tambayoyinki duka. Amma kafin nan ki faɗan daga wane gari kike? Ke da wa kuka zo kuma, sannan waye kike cewa muna kama da shi?" Kai ta ɗan sunkuyar sannan ta kuma ɗagowa ta ce da shi, "Sunana Maryam kuma ni 'yar Najeriya ce. Ƙaramar hukumar Jahun da ke garin Haɗeja. Wasu sun ce mata kuma Jigawa. Muna zaune a wata babbar riga ne da ake kiranta Rigar Saje, wato kakana. Sai zuwa na nan kuma ni da abokiyar zamana ne muka zo." Kai ya ɗan jinjina cike da gamsuwa ya ce, "Ina shi mijinku da ita abokiyar zaman naki?" "Mijin namu yana can wajen sana'arsa, sai nan da kwana 12 zai zo nan. Ita kuma kishiyar tawa ban san inda take ba don tun da muka zo ban kuma ganin ta ba." Zama ya gyara ya ce, "To dai da fari ni sunana Abdulmalik Muhammad Saje. Ni ƙanin mamanki ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Tsautsayi ne ya rufta da mu muka faɗa ruwa daga kwale-kwale. Tun daga lokacin ban san mai ya faru ba. Na dai gan ni ne a nan ƙasar. Tsawon shekaru 17. Tun kuna da kwana 2 da zuwa na ganki kuma na tabbatar wa kaina ke jinina ce. Ashe kuwa haka ne. Ina Safiya yanzu, yaranta nawa? Ina Yaya Badan da Tako da yaran Yaya Badan, har da wanda ya ci sunana?" Hawaye ta share ta ce, "Mamata ta rasu a wannan faɗawa ruwa da kuka yi, sai gawarta aka samo. Abba Badan kuma yana nan da yaransa, mai sunanka shi ne mijina. Ita kuma abokiyar zaman tawa jikar wan Malam Sajo ce da ke can Maiduguri. Sai ɗan gidan Inna Sa'adatu mai rasuwa Ahmed. Bayan sallah za a yi bikinsu da 'yar Hajiya Tako. Zai ƙara mata ta biyu." Masha Allah kawai yake faɗa yana jin kamar ya yi nutsuwa ya gansu a rigarsu. Juyawa yana kallon matarsa da ke share hawaye ya yi murmushi ya ce, "Bahi sarkin kuka, sai a share hawayen ai." Murmushi ta yi tana ɓoye fuskarta. Sai lokacin suka ankara da dare ya yi sosai. Tashi suka yi suka ɗauro alwala sannan ya musu jam'i suka sallaci isha'i da asham sannan suka kwanta. Da gari ya waye ma tare suka fita gaba ɗayansu. Wani babban waje uncle ɗin ya kai su ya ce su yi siyayyarsu duk abin da suke so su ɗauka. Daga nan suka wuce masallaci. Sai gab da shan ruwa sannan suka nufi gidan wani abokinsa Balarabe ne. A nan suka sha ruwa. Tun a ranar Maryam ta so sanar da Malik halin da ake ciki. Amma uncle ya hana ya ce su masu bazata sai ya fi. Maryam ɗin kuwa tuni ta kwaso kayanta daga hotel ɗin da suka sauka, ta dawo da su gidan uncle ɗinta. Da haka suke gabatar da ibadarsu cikin aminci da buwayar Ubangiji. Ana sauran kwana 2 sallah Malik ya sauka, shi da sauran 'yan tim ɗinsu musulmai waɗanda za su gabatar da aikinsu.
Bai samu Maryam ba a hotel ɗin, sai ya yi tunanin ta fita ne. Sai dai ya taki sa'a, don ya tarar da Sakina a ɗakinta. A nan ta fara kawo mai ƙarairayi wai ai Maryam ɗin ba ta zama. Ta yi wasu abokai maza da mata, su ne suke ɗaukar ta kullum suna fita. Sai can dare take dawowa kamar a buge take. Ko da yake ma yanzu ya gama sanin wace ce ita, sai kawai ya bi ta yadda take so. Ya ta faɗa har yana cewa wallahi da ni Maryam take, wato ba za ta bar wannan halin nata ba dai. Za ta dawo ai ta same ni, mai raba ni da ita sai Allah. Murmushi Sakina ta yi ta ce, "Uhum, wani abin ma ai don kar na faɗa ne ka ga kamar na mata sharri. Amma lamarin yarinyar nan ya fara bani tsoro ai." A fusge ya ɗan kalle ta ya ce, "Kwantar da hankalinki, ai na san maganinta ne. Ina nan za ta dawo ma duk inda ta shiga." Yana fita ya kira Maryam ɗin a waya. Nan yake sanar da ita ai ya zo. Ya kusan awa ma da sauka. Sai ta ce mai ai ita ma tana wani waje ne amma za ta kwatanta mai yanzu ya zo. Bai yi musu ba ya amsa sannan suka kashe wayar. Cikin mintuna ƙalilan ya isa inda ta turo masa da kwatancen. A wani gida mai kyau ya ganta. Da murmushi a kan fuskarta ta kama hannunsa ta ce, "Don Allah muna shiga ka rufe idonka ka ji, wani abu zan nuna maka." Hararar wasa ya mata sannan suka shiga ciki da sallama. Idon nasa ya ɗan lumshe yana shaƙar ƙamshin da gidan yake. Sai da suka zo tsakiyar gidan sannan ta tsaya ta ce masa ya buɗe. A hankali yake ware su tas ya sauke su a kan mutumin da yake ganin kamar ba su da maraba sai na girma da manyanta. Idonsa ya murza yana ƙara matsawa kusa da mutumin da yake ta sakar masa murmushi. Sannan a hankali ya maida kallonsa ga Maryam da ita ma take sakin masa nata murmushin. Kallon tuhuma da tambaya yake mata, sai kawai ta mai dariya ta koma kusa da uncle ɗinta ta ce, "Uncle Abdulmalik Muhammad Sadi, ƙanin Abba, yayan mamana kuma." Kallonsa Malik ya mayar kan uncle ɗin, murya na rawa ya ce, "Da gaske kai ne? Ashe za mu kuma ganin ka? Tsawon lokacin nan kana raye amma babu wanda ya sani. Don Allah kai ne? Kar ya zama gizo kake mana." Murmushi uncle ya yi yana buɗe masa hannu alamar ya taho. Da sassarfa kuwa Malik ya shiga jikinsa, yana sauke ajiyar zuciya. Farin ciki ne ke ɗibarsa, ji yake kamar ya taka rawa. Sai da aka gama nutsuwa tukunna, sannan Malik ya tambaye sa bayan rabuwa mai ya faru da shi, ya aka yi kuma ya zo nan. Shafa kansa ya cike da kulawa da ƙauna ya ce, "Zan zo na ba ku labarin abin da ya faru yanzu, sai dai kuma da za ku min haƙuri zuwa bayan shan ruwa. Kun ga yanzu kar mu cinye lokacinmu a nan, ga shi yamma ta fara yi." Sai suka jinjina kai, sannan suka ci gaba da firar yaushe gamo. Sai da suka yi sallar la'asar sannan Malik ya kira Sakina ya ce ta shirya zai zo ya ɗauke ta, akwai inda za su je. To wajen magariba ya je ya ɗauko ta suka taho nan gidan. Ita sai ranar ma ta ga Maryam tun da suka zo, sai kuma take kallon Uncle cike da mamakin kamanninsa da Malik ɗinta. Sai dai ta bar abin ba ta yi magana ba, har sai bayan da aka sha ruwa. A nan ne yake fara faɗa musu yadda aka yi. Ya ce lokacin da kwale-kwale ya nutse da mu ƙasa na yi tun da daman ban iya ruwa ba. To ban san dai yadda aka yi ba na gan ni ne a wani waje, sai bayan na dawo hankalina sannan na kula kamar a kurkuku nake. Sai bayan kwanaki sannan wasu mutane Larabawa da baƙar fata su biyu suka zo suka fitar da ni. A nan na ji wai tsintata aka yi gaban wani ruwa da ke Nijar. Shi ne waɗanda suka tsince ni ɗin suka iyo safarata zuwa nan. To kuma sai aka kama su da hodar Iblis. Shi ne ni ma na shiga cikin. Shi ne su kuma waɗannan suka nemi fita da ni. A kan zan amsa wani laifi ne su kuma za su ɗau nauyin zamana a nan har ƙarshen rayuwata. Sai dai kuma ba damar na fita daga ƙasar, don da zarar na yi ƙoƙarin fita to abin da suka ɓoye ne zai bayyana. Daga nan kuma hukuncin kisa ne zai tabbata a kaina. Ba don na so ba na amsa da hakan. Aka fito da ni sannan suka haɗa ni da wani malamin addinin Musulunci don na samu ilimi. To sai Allah ya haɗa jininmu da shi. Wannan malamin har ya nemi jin tarihina. Ni kuwa na faɗa masa komai. A cikin yaransa akwai wadda muke mutunci da ita sosai. Daga ƙarshe dai soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu. Har mahaifin nata kuma malamina ya bani aurenta. Ya juya yana kallon Bahiyya da ke sunkuyar da kai. Murmushi ya yi ya ce, "Shugabar 'yan kunya. Waɗannan 'ya'yanki ne ai duka, babu surukai a nan. Ki daina wani jin kunyarsu."
Kai ta ɗauke tana son danne kunyar da ke sake taso mata. A nan kuma ta janye matan suka koma ɗakinta da yaran. Bayan kwana 2 aka yi ƙaramar sallah. Ana cikin hidimar sallah kuma Malik yana can yana ƙoƙarin zama da manyan ƙasar a kan lamarin uncle ɗinsa. So ba a ɗau wani lokaci ba aka wanke Uncle Malik, inda aka gane bai da wani laifi. Daman ya amsa ne saboda ya kuɓutar da rayuwarsa. Bayan sati guda kuma suka ƙara shirin dawowa gida gaba ɗayansu. Masha Allah, Alhamdulillah. Babu wanda ya san da dawowarsu sai Ahmad, sai suka bar abin a matsayin za su musu bazata ne. Sati 2 da yin sallah suka tattaro gaba ɗayansu, har yaran uncle ɗin suka taho gida. Ba tsammani kawai sai ganinsu aka yi. Abba ne ya fara yin tozali da ƙaninsa Malik, yayin da suka shigo gidan shi kuma yana niyyar fita. Tsayawa ya yi yana kallon ɗansa Malik da kuma ƙaninsa da ko bayan ɗaruruwan shekaru ne suka shuɗe ba zai manta da shi ba. Bai dawo daga mamakin ganinsu ba sai ji ya yi an rungume su an fashe da wani irin kuka. Cikin muryar da duk wanda ya ji ya san mai ita dauriya yake kawai ya ce, "Abdulmalik, kai ne yau a gabana? Bayan tsawon shekaru yau ga ni ga ka. Na gode wa Allah da ya dawo mana da kai lafiya, kuma iyayenmu za su gan ka kafin su koma ga mahaliccinsu." Ɗago sa ya yi yana goge masa hawayen, ya yi ɗan murmushi ya ce, "To kuma kai kana kuka. Idan yaranka suka gani su ma su yi ko? Share hawayen mu shiga ciki ko?" Gaba ɗaya suka yi masauki a babban falon nan. Nan da nan aka fara buga wa 'yan uwan nesa da na kusa, ana sanar da su dawowar Abdulmalik. Kan ka ce kwabo tuni har jama'a sun taru sosai. Hajiya Tako ma ta zo da nata tawagar. Sosai ake cikin farin ciki barin ga dattijai su a gefensu. Cikin kwanaki kaɗan 'yan uwa duk sun zazzo an haɗu an gaisa. Bayan kwana 2 suka shirya wa zuwa Maiduguri, sai dai ban da Maryam, don kamar cikinta jira yake su zo gida ya bayyana kansa. Laulayi take sosai, to sai Mama ta hana tafiya da ita. Ba haka Malik ya so ba don yana matuƙar buƙatar matarsa a kusa da shi. Haka dai aka yi tafiyar har da Kausar matar Ahmad. Satinsu ɗaya suka dawo, wanda ya rage sauran sati 3 bikin Laura da Ahmad. Sosai a can rigar Nama'u Hajiya take shiri, ga shi sun samu yadda suke so da Ahmad ɗin. Tatsarsa kuɗi suke kamar shi ne masarrafar kanta. A ɓangaren Kausar kuwa, Maryam da Mama ne ke kwantar mata da hankali, don da fari ta so ɗaga hankalin nata, sai daga baya da suka mata nasiha da nuna mata muhimmancin karɓar ƙaddara, sannan ta samu ta natsu. Sakina kam dama ba ta dawo ba sai gab da bikin su Laura sannan za ta dawo. Kwana 3 ya rage a fara shagulgulan biki, 'yan maid suka iso har da Sakina da mamanta, da 'yan ɗakin su Saddiƙu. Sai dai shi bai zo ba sai ran ɗaurin aure. Sai dai tun da suka dawo Malik bai sanya Sakina a idonsa ba, sai dai bai damu ba tun da shi ma ya san ba ta gabansa ne. Matarsa da abin da ke cikinta su ne yanzu damuwarsa. Ranar ɗaurin aure, baƙar rana. Tun safe na tashi gabana na wata irin faɗuwa. Kasa daurewa ne na samu Mama a ɗaki ita da Ummi suna shirya wasu kaya a cikin kwalaye. Zama ne kusa da ita idona tab da ƙwalla na ce, "Mama, kamar ba ni da lafiya. Zuciyata bugu take kamar za ta fashe." Juyowa ta yi ta kallon sannan ta zauna kusa da ni ta ce, "Kina matsayin 'yar musulmai wadda ta san addini, mai yasa ba za ki lazumci addu'a ba? Ki tashi maza, kina sakaci kwanan nan na kula walhar da kike kin ja baya da yinta. Maza lokaci na ƙurewa, tashi ki yi sallah."